Miki cewar. A'a, lafiya?
Ɗan Alhaji ne, ka tsaya.
Haba Amra. Haba Amra. Kai kuma baka san matar mutane bace wannan?
A direba ne fa, zai kai ni makaranta ne.
To ki koma baya. Direba ne shine ba za ta koma baya ba?
Allah baka haƙuri.
Haba da Allah. Koma baya.
Allah baka haƙuri.
Sadiq, dan Allah ka yi haƙuri. Kana ganin abin da yayi? A'a. Ah, Ikilima. Sannu da zuwa.
Yawa.
To ya ake ciki yanzu? Me za ki sha ko me za ki ci?
Ni yunwa nake ji.
Ni yunwa nake ji. To bari tashi. Ha, an banka miki Jos.
Wai dama kana ciki?
Ina ciki.
Ta ina ka shiga to?
Ba ka shiga ta ba ne ba?
Kai, ba ta nan ka wuce ba wallahi.
Sai kuma kai na ce maka ina ciki, ina ciki.
Ya ina wallahi ba ta nan ka wuce ba.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Dota.
Dadi.
Na'am.
Daga gidan Amra nake.
To.
Dadi, gaskiya akwai alaman tambaya.
Abin tambaya kamar me kenan?
Na je gidan ne na tarar da ita da wani saurayi kuma da gajeren wando a jikinsa. Na tambaye ta, na ce mata waye, ta ce min wai direba ne.
Shi ne kika zo ki sanar da ni?
Ai ba muharramin ta ba ne ba, Dadi.
Wato kina taya mahaifiyar kishi kenan ko?
A'a.
Tashi bani. Tashi bani ki.
Kin san me? Wallahi idan na kira shi bai ɗaga ba, bana iya barci. Kuma idan na kirawo shi na ji bai ɗauka ba, sai in
Ke da Allah kashe wayan nan.
Bara zan kira ki anjima, kin ji? Zan kira ki. To, daga ina?
Wallahi daga Shoprite nake. Ina son za mu yi magana da ke.
Mu je ciki to. To ya aka yi? Yau me muka samu?
Ina zargin matar Dadi tana soyayya da direbanta.
Ke Ikilima, kin tabbata?
Na gaya miki zargi nake, amma mu'amalar da na gani ko makaho idan ya luba ya san soyayya suke yi. Sannan kuma na gaya Dadi. Dadi ya ce kawai ina taya uwa ta kishi ne.
To in ban da ke, me ya kai ki na faɗa wa daɗin ku? Ai sai ki bari idan kika kama shi red handed.
To ina so ki taimaka min.
Ta yaya?
Ina son ki yi soyayya da gayan.
Me? Ai sai ki bari sai ya mun balantana ki ce mai soyayya.
Gayan ya haɗu. Ina nufin ku yi soyayya amma ba na gaske ba.
Na fahimta.
Za a ɗaura muku aure a can. Zai kasance daga ni sai ke sai shi sai wannan malamin sai kuma Alhaji Bala ne muka san wannan maganar. Zai ci gaba da kai ki makaranta a matsayin direba. Amma za ku kasance mata da miji ba tare da duniya ta sani ba. Wannan gidan da muke ciki a bayansa ina da wani ƙaramin gida. Zai dawo nan ya zauna. Zan fasa ƙofa a tsakanin gidajen guda biyu. Duk lokacin da kuke so ku haɗu da juna, za ku iya haɗuwa da juna. Magana mahaifinki kuma, idan muka je umra wannan shekarar, sai na bari in mun je Ka'aba, zan sanar da shi cewa ina so in gaya mai wata magana, amma ba na so ya yi jayayya akan wannan maganar, ina so ya amince min. Na san ba zai ki ba saboda yadda amince da ni, yadda kuma yadda ya yarda da ni. Idan ya gaya min sai in sanar da shi duk abin da na shirya. Kin ga da mun dawo daga umra sai a shaida wa duniya cewa ke da wannan yaron mata da miji ne. Na yi haka ba don komai ba ne, sai don Alhaji shi ya kasance silar samun arziki na. Ba zai kyauta a ce ya buƙaci in aure 'yarsa in ce na fasa ba. Haka zalika kuma ba zai kyauta a ce ina kallo ya tsine wa 'yarsa ba. Wannan tsaka mai wuya da na shiga shi yasa ne tunanin wannan abin shi zan tsara. Da fatan kin fahimta.
Na gane, na gode ƙwarai da gaske. Ba za a taɓa samun mutum kamar ka ba. Allah ya saka maka da gidan aljanna.
Amin. Ki daina kuka, na gaya miki ba na so in ga kukanki illa farin ciki. Kin ji ko?
Wannan dalilin ne da ya sa Sadiq ya kashe Alhaji Bala domin ɗan da ke cikina ya samu kaso daga cikin dukiyar Alhaji. Alhaji Bala shine kaɗai ya san sirrin da zai hana faruwar haka. Da na san Sadiq.